Assalamu alaikum, barkanku mutanen Kano. To, wa'annan jama'ar su ne wanda aka kama su barayin shanu da bindigogi. An kama su a nan wajen hanyar Dawanau, sun to daga ɓangaren Bichi. Kun gansu. Muna fatan 'yan Kano da Allah ku dinga taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya dinga tona masa asiri. Kun gansu da bindigogin su a hannu, an kama su gashi. Sun to da shanayen 'yan sanda sun kama su. Muna fatan jami'an sanda su ƙara dagewa akan abin da suke. Muna matuƙar godiya da wannan abin da 'yan sanda jihar Kano suke yi. Muna
Wato jama'a, ni duk duniya ma ban taɓa ganin rainin hankali irin na abin da aka yi wa jihar Kano ba. Ban taɓa ganin ɓarayin da suka raina ma'aikata ba, suka raina al'ummar gari ba, wallahi irin wannan ɓarayin. Wai a ce wai ku je ku sati ɗaruruwan shanaye da ɗaruruwan dabbobi. A lokacin da kuka je kuka yi wannan satar fa, duk hukuma bata sani ba. Ba a san iya adadin mutanen da kuka kashe a wajen satar wa'annan mutanen ba, ba a san iya gumurzun da kuka yi ba, sai da kuka raba wa'annan. A'a, wannan shanun a hannun Fulani yan uwanku ne wa'anda ba sa goyon bayan ku. A'a, a ƙauyuka ne masu noma da kiwo ba suka je suka ƙwace, garuruwa suka tayar ne a eriyan su Shanono da ƙauyukan Kano. Duk gwamnati bata san da wannan ba fa. Wai sai da suka tsago tsakiyan gari a wajen fita yadda za a fita da shanu ɗin, maimakon su fita ma yadda suka saba bi, ba su yi wannan ba. Zunzurutun sun ma gama, sun ma raina gwamnatin, sun ma raina arewacin Najeriya, kuma sun raina jihar Kano da wannan ɗaruruwan shanun nasu da bindigunsu fa. Haka suka biyo tsakiyar titi, kuma zunzurutun hankali fa, ba fa wani local government suka biyo fa, ko local government ɗin Shanono ko na Kwankwaso ko kuma na wasu gude waɗanda dai suke barran min Kano, wanda suke barran min Kano, ba wai cikin Kano ba, ta tsakiyan Kano din suka biyo ta area Dawanau, ta tsakiyan Kanan suka biyo ta area Dawanau da bindigoginsu da wannan shanun, da bindigoginsu da wannan shanun, kuma hankalinsu a kwance. Wallahi tunda nake da wannan, tunda nake ganin ta'addanci, wallahi ko kai ko a Maiduguri ba irin wannan abun ba, ko a Zamfara ba irin wannan abun ba, ko a Katsina ban taba ganin irin wannan, ban taba jin irin wannan ba, barantana Sokoto, barantana a zo Kebbi, barantana a je Kaduna, barantana a je Kaduna. Wannan cikin gari ne fa suka zo. Duk ba a san sun yi wannan ta'addancin ba sai da suka zo, sannan ma'aikata suka gani, suka yi attacking ɗinsu, aka kama su. Gashi nan hankalinsu a kwance suna tafiya. To yanzu idan muka fito muna gaya muku magana, sai ku yi tunanin cewa kamar muna muku mugun sharri ne kuma muna muku mugun baki ne. Kuma wallahi babu ɗaya, wallahi babu ɗaya, saboda yanayin yanda ake tafiyar da gwamnatin ne, yanayin yanda suka tsara shugabancin ne, yanayin yanda suke so su tafiyar da arewacin Najeriya ne. Shi yasa muke zuwa muke gaya muku gaskiyan cewa ya kamata ku farka fa, ga fa iri-irin abin da zai same ku idan kuka tsaya kuka ce wai za ku biyo wa'annan 'yan siyasan, za ku biyo wa'annan. Su ba ta ku suke ba fa, su suna samun dama ne wajen ƙara ta'addanci, amma mutane sun iya yadda. Tunda kuke, ko lokacin Boko Haram kun taɓa ganin irin wannan abin? Ai an yi Boko Haram a Kano, sai dai su fito a sace, ba dai su fito kuru-kuru da makamansu ba. A wannan abin fa shi ne karo na farko wanda aka gansu kuru-kuru da makamansu, sun zo da shanaye sama da 200 zuwa 300 banda ƙananan dabbobi. Ya kamata idan za ku yi hankali, mu ba maƙiyanku ba ne. Na rantsa da girman Allah, arewa ce a ranmu, kuma arewa muke kishi wallahi. Kuma saboda irin wannan abubuwan ya faru a kanmu, duk motsin da muka gani, wallahi na rantse da Allah, ko tari shugaban ƙasa yi, ko tari gwamna yayi, ko magana ɗan ta'adda yayi, wallahi azin sai mun gaya maka abu, sai mun fassara, saboda zunzurutun ba za mu ce wai wayewar mu bace ko kuma barwar mu bace. A'a, Allah ya ba mu sanin da wallahi sai mun gaya maka cewa ga abin da zai iya faruwa nan gaba. Ba kuma fariya ba, kuma bi iznillahi, in dai ba wani kiyayewan Allah ba da kuma yunkuri da za ku yi ku tashi wajen daƙile abin nan ba, sai kun ga an fara ɗauko hanya. Kuma wallahi ba haka ba ne, kawai gaskiya muke gaya muku. Gashi yanzu irin ta, akwai renin hankali irin wannan? Akwai renin hankali irin wannan? Ana ƙoƙarin yadda za a ceto rayuwa, ana ƙoƙarin yadda za a tsaye da kashe rayukan mutane, ku kuna nan kuna nan kuna ta wane ya koma APC, wane ya koma Kwankwasiya, wane kaza, wane kaza, a lokacin da ake ta haɗa muku bom a ƙauyukan ku, ana ta satan dukiyoyin ƙauyukan ku, ana kashe dangin ku, ana ta karya, ana ta zaizayar ku. Kuma idan an gama zaizayar nan taku, kanku za a dawo. Wa iyazu billah, wa iyazu.